Yan uwana, ina muku fatan alkhairi, an yi sallah lafiya. Eh, na ga ya fito ya yi bidiyo yana cewa wai na zage shi. Ni ban zagi iyayen shi ba, saboda iyaye daraja ne da su. A duk lokacin da ya shirya da matan nan, nema yake hanyar da zai yi ya samu saɓani da ni ko kuma ya bakanta ni a idon mutane. Kai, bari in taƙaice muku ma, yanzu tafiya Kano nan da ya ita ta kira shi, kuma bidiyon da ya yi nan ma ita ta kisa mishi ya yi ga abun da zai ce saboda ya bata ni a gun mutane. Wancan karon haka, na mishi magana a WhatsApp, ya ɗauki voice ɗina ya bata, ta fitar da voice ɗina, ita ta fitar akan cewa shi zai zama hujja yanda ba za a ga laifin shi ba. Wannan karon ma haka, tafiya da ya Kano nan ita ta kira shi. Lokacin da muka samu saɓani da shi muka rabu, ita ce silar rabuwanmu, ita ce ta kashe min aure, kowa ya sani. In dai za a faɗi gaskiya, kuma ba macen da za shekara yanzu 1.5 muke nema da ni da shi. Kowa ya san na yi haƙuri zamana da shi. Ba macen da za ta yadda ta ga mijinta yana abun da yake yi ta ƙyale. Tsohuwar matanka ne ba, kun yi aure. Matan kanci lamarinta ba Allah a ciki, ba don Allah take so na ba, na fita daga harkanta. Kanta sai ta jawo shi jiki. Duk hanyar da za ta yi ta ɓata ni ko kuma ta ja mu rabu ko mu samu saɓani, shi take yi. Lokacin da muka samu saɓani da shi na tafi gida, muka dawo muka mai da aure, kowa ya san na yi haƙuri. A lokacin can ba irin ci min mutuncin da ba a yi ba, ba irin abun da ba a mun ba, amma na zaɓi cewa in dawo in zauna a ɗakina in yi zaman aure ya fi yawo a titi. Na zaɓi na dawo gurin shi, na toshe kunne na da duk zaƙin da mutane suke.